Walankeluwa kenan, ko kuma in ce juyin juya hali, yayin da soyayya ta rikiɗe ta koma rikici, yayin da aka san cewa soyayya ita ko da yaushe farin ciki ne da kuma daɗaɗan kalamai, sai gashi wata soyayya ta rikice ta koma rigima. Kamar da kullum kuma kamar ko da yaushe a cikin shirin namu na kai daga masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau mun hanga mun hango wasu jarumai, ko kuma in ce jaruma Maryam Keke da kuma mai bada umarni Aminu S Bono na cikin masana'antar Kannywood. An ce so ana ganin laifi, ko kuma mai son ka shi zai yi maka rana, amma kuma sai gashi mun tsinkai wata soyayya a cikin masana'antar Kannywood, wanda daga baya bayan an sha furen soyayya an tsinki soyayya, sai zama na cewa daga bisani kuma an dawo nuna wa juna yatsa, wato soyayya tsakanin jaruma Maryam Keke da kuma mai bada umarni Aminu S Bono. Da fari da an ji ƙananan maganganu suna tashi a tsakanin masoyan guda biyu, inda har ta kai ga cewa jaruma Maryam Keke ta wallafa wani rubutu a shafin nata na Instagram da take bayani kan saɓanin samu tsakaninta da ubangidan nata kuma saurayinta, wato Aminu S Bono, wanda har hakan ta sa ɗan jarida Ali Alhatu ya tambaye su kan ya hakan ta faru a tsakanin su, wanda kuma daga bisani ya tuntuɓi mai bada umarni Aminu S Bono, inda ya ji ta bakin shi, inda yake bayani kamar haka: "Ni na ɗauki mara matsayin ƙanwa ko kuma 'yar uwa a gare ni, amma ita bata ɗauke ni hakan ba." Kuma haka zalika ya alakanta abin da cewar ta yi soyayya da shi ne domin cimma burinta, da kuma ta ga cewa karanta kai tsaiko, sai ta watsar da shi a juji. Sai ɗan jarida ya tambaye shi da cewar a baya ka wallafa wani rubutu a shafin ka na sada zumunta kan cewar tun bayan da jaruma Maryam Keke ta rabu da kai, sai komai nata ya dagule, har ka ta ɗaukaka ta koma baya. Nan take sai karyata al'amarin, inda yake cewa shi bai wallafa wannan rubutun a shafin shi na sada zumunta ba, sannan kuma shi ma idan ya tona abubuwan da ta wallafa a kan shi, abin ba zai yi daɗi ba. Kuma magana da na mata a shafin sada zumunta ba wani abu bane face gyara kayanka, wanda kuma ba zan faɗe shi a halin yanzu ba saboda sirri na tsakanina da ita. Sai kuma tattaunawa da aka yi tsakanin jaruma Maryam Keke da kuma wakilanmu, inda kuma daga bisani ta kirawa ta ce kar a wallafa bayanan da ta yi, saboda manya sun kira ta sun bata baki kan cewa ta bar maganar. Hakan kuma yasa idan aka wallafa bayanan zai zama cewar kamar ta raina su ne. Hakan yasa ba wallafa bayanan jaruma Maryam Keke ba. Amma domin kasance da shirin a koda yaushe da kuma bibiyar mai ke faruwa, kasance da tashar AMD TV Hausa a koda yaushe ta hanyar danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.